Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 53. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda ya sa ita ne mutum na farko da ta min bayanin cewa bala'in son ka nake. Bayan na gaya mata yadda nake ji game da kai, na dinga tambayan kaina, what is wrong with me? Akan me zan so ka? Criminal, kidnapper, dan mafia. But I guess kaman yadda aka ce ne, zuciya bata da tsoka and love baya tambayan permission kamun ya shiga jikin ɗan adam. Ta yi shiru, ta kai bayan hannunta ta share fuskanta ta, sannan ta kalle shi kamar yadda yake kallon ta, mamaki sosai akan fuskan shi. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mamaki sosai akan fuska, ta ɗaura hannayenta akan nashi ta danne yadda zai ji bugun zuciyarta da kyau. A hankali ta ce, "Mr. Mahir, Mahir, can you feel beating na wannan zuciyan? Kana jin yadda yake bugawa?" Gyaɗa mata kai Mahir ɗin ya hankali. Murya can ƙasa Yasmin ta ce, "Kowane bugawa da zuciyata za ta yi sai ta furta ina son Mahir. Dum, ina son Mahir. Dum, ina son mijina. Dum, ina son mijina." Sai kawai ta fashe masa da kuka cikin kuka sosai. Yasmin tana kallon shi ta ce, "Mahir, ina son ka sosai, sosai sosai. Ina son ka, ina son ka, ina son ka, and love, I love you, love you, love you, ina son ka. Son ka ya zama wani ginshikin rayuwata. You complete my life, Mahir. Ka riga ka kammala komai da komai a cikin rayuwata. Ka bani daraja, ka bani kima, ka bani so, ka kuma bani farin ciki a cikin rayuwata. What's more precious is yadda ka bani zuciyanka. I love you, Mahir. Fatima na son ka sosai." Kawai Yasmin ɗin ta kabar da hannuwan shi taho ta shige jikin shi ta fashe da kuka sosai, ta kankame shi. She don't even know me take yi or what to do. Allah ya sani, ji take kamar ma ta haɗiye shi kawai ta huta da wannan yanayin. Ji take tamkar ta haɗe shi ta huta da wannan zazzafan son da take mai. Mahir bai taɓa jin shi in peace kamar yadda yake jin shi a yanzu ba. Bai taɓa jin shi cikin farin ciki kamar yadda yake jin shi a yanzu ba. Jin Yasmin na son shi da komi da ta faɗi, sal ya ji kamar ma wani babban dutse ne da yake akan shi ya sauka. At this point ji yake he can't handle anything da zai zo way nashi. Kankame ta shi ma yayi tsamtsam yana patting back nata alaman ta daina kuka, dan ya ma kasa magana. Sun daɗe haka. Sannan ya ciro ta daga jikin shi ya maida kanta inda yake a filon, hannuwan shi ya saka ya goge hawayen da ke kan fuskanta tas. Kafin nan ya je kan shi dab da nata, kana ganin su kaga masoyan da ke ma junan su mahaukacin so. A hankali ya daura bakin shi akan nata kafin nan ya fara kissing nata. Yasmin ta riga yi ta san shi, wallahi kaɗan ya rage Mahir bai shiɗe ta ba. Jin yadda ma Yasmin ke kissing nashi babu kakkautawa, domin a yanzu ta sake jiki tana yi bashi duk wani abun da ya kamata a ce mace na ba ma namiji wanda ta gane, ko kuma in ce wacce aka ɗaura ta akai. Sun daɗe a haka sannan ta sake shi za ta juya, fuskanta cike da ƙuna ya riƙe ta tare da girgiza mata kai alaman kada ta yi hakan. Yasa ba ta yi ba, ta tsaya suna kallon juna kusan kamar mintuna 3 suka yi haka kafin murya can ƙasa ya ce, "Fatima." A hankali Yasmin ta ce, "Mm." Dan shiru Mahir din ya natse ya ce, "Ina so na je na samu baba. I want to tell him who I am and everything about me." Wani mugun faɗuwa gaban Yasmin yayi da shi kanshi Mahir din sai da ya ji yadda gaban ta yake faɗuwa. Hakan yasa Mahir din ya ce, "Fatima, na rabu da matan nan, na bar business ɗin nan har abada. I want to open new page in my life wanda ban so na fara shi da yaudara ko ƙarya a rayuwata. Ina so na aikata haka ne kafin nan ya nemo da kansa." Kafin ma ya gama magana Yasmin ta fashe da mugun kuka tana girgiza mai kai ta ce, "Dan Allah kada ka faɗa mai, wallahi baka san waye baba ba ne. Ya san wane ne kai, that's the end. Ba zai taɓa bari mu mu zauna tare ba wallahi." Dan murmushi kaɗan Mahir ɗin yayi ganin yadda take kuka ya ce, "Calm down." Girgiza kai ta yi ta ce, "Wallahi kada ka faɗa ma baba komi. What's important is ka bar duk wani abu da kake yi a rayuwa, ka canza duk wani rayuwarka. Menene ma amfanin zuwa ka tona ma kanka asiri da kanka da kanka bayan Allah ya riga ya rufa maka asiri? Wallahi ba za ka taɓa faɗa ma baba ba. Baba is very stubborn, ba zai taɓa yafe maka ba. Zai raba mu, wallahi zai raba mu." Murmushi Mahir yayi, he loves yadda she is being protective over him. Hannun shi kai a hankali ya ce, "In har I have your love."
Fatima, bana tsoron duk wani abu da zai faru da ni, bana tsoron duk wani abun da baba zai yi min a rayuwa, matuƙar kina sona. Wani kalan fashewa da kuka Yasmin ɗin ta yi, ta juya mai baya da sauri, ta ɗaura hannayenta akan fuskarsa sosai take kuka. Cikin kuka ta ce, "Me yasa all the men a rayuwa are so stubborn ne? I been never seen a stubborn man kaman babana. I used to think babu wanda ya kai baba taurin kai, sai kuma yanzu Allah ya bani miji da stubbornness din shi ya fi ma na babana kusan sau 100." Tawowa Mahir ya ganin yadda take kuka sosai, ya saka kanshi a gefen wuyanta, ya kai hannuwan shi ta gabanta kan nonuwanta, ya dan matse cikin so ya ce, "But ai ina jin magananki, bana kin bin umarninki." Kabar da hannuwan shi ta yi daga kirjinta cikin fushi ta ce, "Stop touching me. Mun bata, baka jin magana na, ka daina jin magana na." Da wani kalan sauri Mahir ya ce, "Yi haƙuri. To sarauniyar Mahir, na fasa faɗa, na ji maganan naki, na bi umarninki." Da sauri Yasmin ta juyo ta yi facing na shawa yana yanke na wanke fuskanta ta ce, "Da gaske?" Gyaɗa mai kai yayi yana juya idanuwa waɗanda ta turo baki ta ce, in har ma wanda ya turo bakinsa gaba ya ce, "In har ma kin bari na sha nono na ƙoshi, ba za ki hana ni ba, ba zan kuma gaya ma baba ba in har kin yadda zan aikata haka." Ɗauke kanta tai tana sussunar da kanta ƙasa a kunyace ta ce, To ton." Ta faɗi maganan na yana nan yana ta breaking. Ta faɗi maganan ma gane abin da ta faɗi ba. Da wani kalan sauri ma ɗin ya zo abin nan yana facing nata, ya ɗan saukar da kanshi ƙasa da saitin fuskan nata, ya kai hannuwan shi a hankali ya ɗaga pink rigan bacci da ta saka. Wani irin runtse idanuwa suka yi. Mahir ya bi nonuwanta da kallo ya ce, "Sal, sun ƙara girma, sun kuma cika hannu da baki." Da sauri Yasmin ta kai hannuwanta za ta kare, ya wani riƙe hannuwan gam kafin ya ɗaura bakin shi left one ɗin ya wani ja, sai da Yasmin ta yi wani ɗan ƙara. Murmushi Mahir ya shiga ba mu abun nan nata wasu kalan crazy suck. Shi kaɗai ya san me ke abun nan nashi. He just have to talk to baba ne. The earlier the better. Dan ya san ko ina Hajiya take, she is planning something big. Dan silent ɗin nan nata is making him wani iri. Ba tare da ya saki abun nan nata ba, kawai ya kwance mazarin da sauri abun nan. Haka dai ya ci gaba da wanda shi ma ya bar da abun nan, ya zo ya kalle hannun shi cire. Tun ta haka dai suka ci gaba da aka kashe wuta. Murmushi ya wuce ƙasan gado ba tare da ya sauka ba, ya saka hannun shi ya ɗauki gel ɗin, ya buɗe kwalin ya ciro, sannan ya kashe wuta, ya tawaye ijiye kan filo, sannan ya cire mata wando kafin ya ɗaga zai cire mata riga. Ai da sauri ta riƙe hannun shi, murya na ɗan rawa ta ce, "Ba za ka min da zafi ba kaman?" "Yes baby, ba zan yi da zafi ba." Mahir ya amsa yana ƙarasa cire mata riga, yana wani shigewa cikin jikinta yana mata kiss. Ita ma she was kissing him back. He noticed so far so good. Sex ne kawai dai bata so, but any abun da yake yi mata tana jin daɗin shi. Kawai dai matsalan guda ɗaya, kar ya ratsa mata jiki da yake mata tana so, amma fa tana tsoro. Sai da ma ya mantar da ita duk wasu abubuwa da ta san cewa zai ja ya aikata haka ɗin. Ya shagaltar da ita kawai, ya ja nonuwanta ya saka a baki, kawai yana buɗe kafafuwanta ya jawo. Ai bata sani ba, ya ɗauki wannan man da ya zo da shi ya buɗe ya zuba a wajen, ya ƙara addu'a, ya fara addu'ar saduwa da iyali, ya danna kan kamar ma ba za su yi abin nan ba. Har ta sake buɗewa, but thanks to the gel ya shiga da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar Mahir ya dinga turawa. Har yau baya jin kukan Yasmin, sai dai kan ya shige tas ga baki ɗayan shi duka ya tura abin nan nashi nan. Wani kalan gantsarewa Yasmin ta yi, dan ji ta yi kamar ma har a kirjinta take jin abin nan nashi har cikin maƙogoronta. Ya Allah, Mahir ya yi abun kaman zai kashe ta. Duk da kaman gonki haka ta dawo, but ta tabbatar har shekan kuka kawai. Daga baya kuma kuka sosai ta ji Mahir ɗin nayi yana sambatu. Ashe all this while ba explosion yake ba, yau ne explosion ɗin da ya a ciki har wani dumdum ta ji around 3. Aƙalla ba ƙasar ba. Ana nan a haka ƙarfe 4 dot ya buɗe ido da wani kalan ƙarfin erection. Yasmin cikin bacci kawai ta ji ana daddafa ta. Ita fa ta sadaukar kawai ma ta riga ta gama mutuwa a rayuwarta. Wallahi ka shigo ɗakin zaka ɗauka ma irin washing machine ne yake aikin nan ko kuma wani abun nan da ƙyar. A haka har wajajen ƙarfe 5 sannan aka samu ya ƙyale ta, dan ba wai ma dan yana so ba ne, kawai dai ɗaukan ta kawai dai ya wuce bayi yana ɗaura daga dara. Duk da yadda Yasmin ɗin was in pain, amma ta daure ta ce, "Ka bar ni ka tafi masallaci ka samu jam'i, haka yafi." Sosai Yasmin ta yi kuka dan ji ta kaman gabanta ya tashi a aiki saboda azaban zafi. Yau ko rarrafen mata kasa yi, inda ya barta a nan ya zo ya same ta ta zauna ta gagara motsa kanta. Yayi yayi ya fito da ita yana ta wanka.
Ya yi mata wanka da kanshi, ya kai ta ɗakinta, sai ta yi sallah, ya haɗa mata tea da magunguna ta sha. Ita fa ta ɗauka ma zai bar ta ya koma, don so yake ma wajen ya saba da shi. Throughout ranan har zuwa dare Mahir ɗin kawai abun yake, sallah ke ɗaga shi daga kanta. Yasmin har ba ta iya numfashi da kyau, yana abun nan yana bata magani har allura, kuka sosai wajen ki yana yi mata zafi, sai kuma idan ma zai yi ne ma za ta ƙara jin zafi, in har ya daina shi kenan ta daina jin zafin wurin a yanzu. Sai da Mahir ɗin ya ga ya tabbatar ya buɗe hanya da kyau, komai da komai sun zauna sun yi abin da ya kamata, sannan the next day, which is Tuesday, ya barta ta yi bacci. Ai kuwa ta yi bacci kamar ta mutu. Kamar ta mutu. Sai murmushi yake yana kallon ta, ran shi fes, yayi wani kalan haske, kana ganin shi kaga ango da ke kan amarci. Yau ya kama ranar Juma'a, Yasmin ta tashi da ƙarfi sosai don all talk. Jiya Alhamis Mahir bai mata komai ba, dan shi karan kanshi ya san ta wahala. Wahala, amma from jiyan nan zuwa yau har wani zuru-zuru yayi, idan ma ka kalli idanuwan shi kaman wanda ma bai samu abinci ya ci ba. Musamman ma yau ta ji tana so ta yi girki, dan ma bata yi girki ba these days. Sai dai Mahir ya je ya yi musu oda ya kawo musu abinci, saboda abu ɗaya suke yi. Already ma ta yi wanka tsaf, ta saka wani biliyon atamfa mai kyau, riga da siket, ta fito tana tafiya a hankali don wajen baya yi mata wani zafi yanzu. Ta riga ta saba, ba za ta yi ƙarya ba. Mahir ya bata magunguna akai-akai, har allura yake yi mata. Kicin ta shiga, simple breakfast ta yi musu, chips, eggs, sai sauran abubuwa dai, baya son egg shi kan. Ta mai kofi mai kyau, ta zuba masa abinci a flask mai kyau, ta kawo dining ta jere komai. Mafi yawa ma ta haɗa abubuwan da take kallon cewa zai buƙata bayan kofi ɗin. Ta yafa gyalenta ta tafi ƙofa ta kira mai gadi ta bashi ya kai side ɗin su baba. Har ba ta so ta yi tunanin ranar da za su haɗu da baba. Anya ko kunya zai bari ta iya kallon idon baba kuwa ta ce ta bi mijinta kofansa? Babu ko sallama, daga zuwa ta ɗauko wani akwati shikenan, daga bari ta je ta ɗauko akwatin ta shikenan ta gudu. Murmushi tai tana ɗan sunnar da kanta ƙasa, domin ta riga ta san cewa ai baba ya riga da ya san ma inda ta koma, ta koma hannun mijinta ne. Ba ma mai gadi komai da ta shirya ta yi, ta bashi ta ce gashi wannan shine nashi, sannan kuma ga wannan kuma ya kai wurin baba. Ta kunna turaren wuta saboda ya kore kamshin girki da ɗakin ke yi, ta wuce ta koma sama, wayanta ne ta je yana ringing. Da sauri ta buɗe ƙofar ta shiga ɗakin ta ɗauki wayan, ganin Ammi ke kiranta yasa ta ɗauka da sauri tana mamakin kiran. Lafiya Ammi ke kiranta a haka da safen nan? A hankali ta ce, "Ammi, ina kwana?" Murya can ƙasa Ammi ta ce, "Idan babanki ya kira ki, ki ce mai kin tafi makaranta. Mutumin nan ya ɗau zancen makarantan ki ya sa a kansa. Kullum daga ya zauna zancen makaranta, baki je lokaci kaza ba, baki je lokaci kaza ba. To ina mai tabbatar miki yana kiran ki, ki ce kin tafi makaranta. Ai ban san ya aka yi ma ya san jiya Alhamis baki je makaranta ba, yanzu gashi sai faɗa yake. Ban san a ina ya jiya kuna da text ba. Sai masifa yake shi da babba. So yake ya kira mijinki ya balbale shi akan me baya sanya ki dole ki je makaranta. Babba ne ma ya hana shi. Ko ya kira ki ce kina hanya ne." Dip Ammi ta katse wayan da alaman ya shigo ɗakin ne daidai lokacin aka buɗe ƙofan ɗakin. Hakan yasa ta juyo, ganin Mahir yana sanye da jallabiya yasa ta jefar da wayan da wani kalan sauri ta taho ta faɗa jikin shi ta wani kalan kankame shi ta ce, "Good morning, mai gida." Murmushi Mahir yayi ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Morning, uwar gida. Da alaman kafafuwan nan sun warke tasko, za su iya tafiya. Yau akwai harka kenan." Noƙe kanta ta yi a ƙirjin shi ta ce, "Ban warke ba fa. Ni mu je kai breakfast." Ta yi magana tana fitowa daga jikin shi ta ja hannuwan shi. Kin tafiya yayi ya ce, "Dan Allah ki ban nono na sha, ko dan ma ko dan kaɗan ne, kin ji?" Juya mai idanuwa ta saki hannuwan shi da sauri ta fita daga ɗakin ta ce, "Har yanzu ciwo suke min." Biyo ta baya biyo ta Mahir ɗin yayi yana turo bakinsa gaba kamar ɗan ƙanƙanin yaro ya ce, "Dan Allah kin ji, please, please wife." Zama ta yakan kujera a falon ta ɗauki ƙaramin filo ta rufe fuskanta da shi. Da sauri ya taho zama ya gefen ta ya kai hannuwan shi har rawa suke yi ta wuyan riga ya ciro ya tura a wani kalan shagwabe ya ce, "Ayya, na ce ki daina sa brassiere a gida muna tare, kin san cewa ina shan." Ai bai bari ta bata bari ya karasa ba maganan ba saboda ciro su da yayi kawai da ya kwanto a jikinta ya daura bakin shi ya fara. Ai Yasmin bata san lokacin da ta kai hannuwanta saman kanshi ba ta shafawa a hankali ta yadda filon ta mamanta ma da school din, don wallahi ita ta gaji da makarantar nan, ba ta son makaranta ko kaɗan. A hankali take shafa fuska da kan Mahir tana kallon yadda ya lumshe idanuwa yana shan nono, yana murza ɗayan da hannuwan shi yana sauƙi ajiyan zuciya, yayi wani irin kyau a jikinta. Sun yi nisa suka ji wayanta na ringing a sama, da sauri ta ture bakin Mahir ɗin wanda da ƙyar ya saki nonon, ta ja ta mai da rigan sama ta kalle shi ta ce, Ammi ke kira na fa. A hankali da muryan da har ta ɗan yi danshi danshi ƙasa ƙasa ya ce, "Menene?" A dan hankali ta ce, "Wai muna da test a makaranta in ji baba. Ya Mahir, ni ba na son makaranta kuma yanzu ni kawai dai mu yi zaman mu tare ko?" Tsayawa Mahir yayi yana kallon ta tana magana, she looks so cute and innocent. A hankali ya kai hannuwan shi ya shafa fuskanta ya ce, "School is important, Fatima, and I will support you, okay?" Kamar za ta yi kuka ta buɗe baki za ta yi magana, yatsun shi ya ɗaura akan lips ɗinta, ya lumshe idanuwan shi ya buɗe mata a hankali ya ce, "I know I will teach you, okay?" Wai har a cikin ranta ta ji sanyi ga gyaɗa masa kai kawai dai ta yi. Daga ta ya ce, "Mu je mu yi breakfast ko sai na kai ki makaranta. Na jira ki ki gama test ɗin sai mu dawo ko?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi suka wuce breakfast suka yi, sannan yawanci shi ke feeding nata har dai ta ƙoshi, sannan ya ɗauke ta ta yi lamo a jikin shi. Suka tafi ɗakin, hijab ta ya ciro mata da kanshi ya zo ya sanya mata, ya ɗauki school bag nata da wayanta duka ya bata, ta saka takalmi suka fito a tare. A compound suka ga Dan, ganin shi yasa da sauri ya zo gaban shi cike da girmama ya gaida Yasmin din ya ce, "Sannu madam." A kunyace Yasmin ta gaida shi, ya kalli mai ya ce, "Sa kawo na tuƙa ku." Ba shi kaki din yayi gaba, ya buɗe musu suka shiga, sannan ya shiga gaba ya tada motan suka wuce. Sun yi nisa a mota, Yasmin na kalle kallen hanya dan ta daɗe bata fito ba, ta ji hannun Mahir akan kirjinta ta cikin hijabi. Ayi da sauri ta juya tana kallon shi. Danna wayan shi yake da hannu ɗaya, wallahi ba za ka ce ya sa hannu har ya shigar har ya kai can ba. Wani runtse idanuwa ta yi da sauri jin yadda ya wani murza kan nipples ɗinta. Mahir ya iya taɓa ta, domin in ya taɓa ta sai ta ji har ƙwaƙwalwar tsakiyar kanta. Ta rasa menene haɗin shi da nono. Sai ta ji ana parking, ta buɗe idanuwanta da sun kankance, ganin an kawo makaranta yasa ta buɗe hannun Mahir ta ja riganta tana ƙara gyara abin da ya ɓata. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa dan ya buɗe mata, fitowa ta a kunyace ta ce, "Thank you." Ta juya ta kalli Mahir ɗin da har ya zagayo ya saka baƙin gilas kan idanuwan shi yana kallon ta, ya zuba hannu a aljihu yayi wani kalan kyau. Bin wajen ta yi da kallo, ganin wa student ma, wasu mata student sun zo wucewa suna kallon shi, da wani irin sauri Yasmin ta kama hannun shi ta riƙe gam ta ce, "Ni ka koma mota ka zauna, ni ba na son ka zauna a nan." Mahir yayi kamar ma bai san abin da ta ce ba. Haka a hankali ya ce, "Zan jira ki." Maƙe mai kafaɗa ta ce, "A'a, ka koma mota." Ɗan dukawa yayi ya ce, "Kishi na ake haka?" A kunyace ta fisge hannuwanta ta tafi da sauri. Mahir ya jingina da mota ya bi ta da wani kalan kallo, wannan kallon da in har ka ga ana yi kai ma ka san wannan kallon akwai soyayya. Ta ɗan yi nisa ta juyo ta kalle shi kamar ma ta dawo wajen shi, hannu ya ɗaga mata ta ci gaba da tafiya kada ta dawo. Ko da ta kai gaban ajin su sai ta ƙara juyowa da kallon shi, ta mai alama da hannuwa ya shiga mota kar ya zauna a wurin. Sannan ne ta shiga ciki tana ta murmushi ita kaɗai. Kana ganin murmushin ta kasancewa duk wani farin ciki ya riga ya gama wanzuwa a ƙirjinta. Mahir ya juya ya shiga cikin mota daga Hajiya da Okay, daga Hajiya daga jikin shi Adamu ya da sauri ya tsaya. "Tsaya Hajiya, yara na na kira na, I think yau an shiga makaranta." Da sauri Hajiya da duk ta faɗa ta rame ta yi zuru-zuru ta tashi ta zauna tana ɗan jan bargo tana rufe kirjinta ta ce, "Yi maza sa wayan a speaker." Saka wayan Adamu ya speaker, wani yaro ne ya magana ya ce, "Oga, ga ta nan yarinyar da ka nuna mana a hoto ta zo makaranta yanzu haka ma ina kallon ta ta shiga aji, sai dai kawai akwai matsala guda ɗaya." Kafin Adamu ya magana Hajiya ta riga ta ce, "Matsalan menene kuma?" "Ku taimaki rayuwana ku kai mini yarinyar nan lahira a yau yau bana son ta kwana." Da sauri yaron ya ce, "Madam, ai matsalan mijin na tare da ita ne, yana cikin mota yanzu haka ma gashi nan muna kallon shi a wajen parking a department ɗinsu kamar jiran ta ma yake." Wani dogon tsaki Hajiya ta ja, hakan yasa da sauri Adamu ya ce, "Wait, tunda dai ba ajin ya bi ta ba, duk abu mai sauƙi ne. Ba dai kun yi shiga irin na ɗalibai ba?" Da sauri yaron ya ce, "Eh yallaɓai, ba abin da ya bambanta mu da ɗalibai. Oga, haka muka yi kamar yadda ka ba mu umarni." Adamu ya ce, "To ku shiga ku fara faɗa kawai dai faɗa ya kace mai tsakanin kai da boys ɗinka. Ajin zai ruɗe, kowa da kowa zai fara magana. Just use the opportunity ku yi stabling yarinyan a ciki ku gudu da ita. Babu wanda zai zargi kowa, za a ɗauka normal cultism na 'yan makaranta ne." Faɗa ya ɓarke tsakaninsu. Wani kalan murmushi Hajiya ta cike da jin daɗi ta shige cikin jikin Adamu ta ce, "Wallahi ko me kake so a rayuwa sai na yi maka, Adamu."
Ashe dai ka san me kake yi, ni da ina ɗaukan cewa baka san hanyar da zaka bi wurin ka kwato min baby na ya dawo gare ni ba. Ashe Adamu ka iya komai da komai. Dan murmushi Adamu yayi ya ce, "Get to work, kar ku sake kirana sai aiki ya zama successfully. Ku tabbatar yarinyar nan bata bar makarantar nan da numfashi ba, kamar yadda na yi maka alkawari, in har ma mission ɗin nan ya zama successfully, I will make you rich." Da sauri yaron ya ce, "An gama sa." Yarda wayan Adamu ya yi, ya wani turo Hajiya daga bakin shi ya ce, "Zo na yi miki cin congratulation, Pablo ɗinki zai dawo miki. Na san yana dawowa ban ishe ki kallo ba, ballantana ma har ki fara gayyata na zuwa inda nake." To duka duka a nan wurin na dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ni shugaban bare bare na duniya baki ɗaya, kamar yadda kuka sani a kullum da koyaushe. Suna na Sadiq Namiji. Ina amfani da wannan opportunity ina ƙara ce muku barka da sallah, sallah babba ga kowa da kowa, ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya wanda suka yi sallah, sai in ce Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Fatan dai kin ji saƙona da na faɗa miki a littafin da ya gabata, na ce miki lalle lalle ki haƙuri, ba a son raina ba ne littafin nan bai kammalu ba, amma kamar dai labarin ya sauya salo, anya ma littafin nan zai kammalu yanzu yanzu kuwa? Da dai na yi alƙawarin cewa zama ɗaya zan ƙarasa tun da ba yawa, amma yanzu kamar na ga abin ba zai haɗu ba, ina ga part 1 muka yi ta. Don haka ban face ba, dan komai zai iya faruwa. Ba na son in gaya muku gaskiyar magana kenan, dan ni ma ban sani ba.